Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala karim. Littafin Happy Valentine's kashi na uku tare da ni Ismail, a inda za mu ƙara shi zango na farko gaba ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa tare da Abdulaziz ya ci gaba da sararta har ya zuwa sanda ya raba ta gida biyu gaba ɗaya. Kowane ɓangare ya yi gefe ɗaya yana lilo, jini kuwa tuni ya gama lulluɓe masa jiki. Ko da ganin wannan lamarin sai Maryam ta sulale ƙasa sumammiya. A nan muka tsaya a kashi na biyu, yayin da a yanzu za mu ci gaba. Lokacin da Maryam ta farfaɗo, sai ta tsinci kanta a cikin tsananin duhu. Ba ta iya ganin komai, ta saki ajiyar zuciya kafin kwanyarta ta tariyo mata masifar da take ciki. Jikinta ya ɗauki rawa, hawaye ya shatato mata, ta yunƙura sai ta ji an ɗaure ta gam, at all ba ta motsa ƙafafunta. "Help!" Ta yi ihu, ta yi ihu, ɗakin yana amsa kuwa. "Mama!" Muryar ta faɗa a tafsashe, wanda a halin yanzu murya ce mafi tashin hankali a gare ta. "Waye kai? Me kake so? Mecece manufarka? Me na aikata ma? What did I do to deserve this?" Ya ƙyalƙyace da dariya mafi amsa kuwa da tsoratarwa kafin ya ce, "Very good question." Ya yi shiru kafin lokaci ɗaya haske ya baibaye ɗakin. Abdulaziz ya taho gare ta, har yanzu yana a halin tsirara, a tare da shi akwai sharɓeɓiyar wuƙa wanda ya daɗa tsorata Maryam. A sannan ne ta lura an ɗaure ta da kaca ta ko'ina. Murmushi Abdulaziz yake, amma murmushinsa ya bayyana tantagaryen mugun nufi da baƙar aniya. Ya zo ya duƙa gabanta, ya ƙura mata ido, har yanzu murmushi na gudana a fuskarsa. Ya janyo hannayenta na dama. "Wow, your hands are looking so lovely. But oops!" Ya sa wuƙar nan ya kama yatsu biyu ya yanke su, fit suka fita. Maryam ta saki razanannen ihu da ko maƙiyinta sai ya tausaya mata. Abdulaziz ya janyo ledar ya ji a kusa da su, ya buɗe ya fiddo da yaji, ya zo ga inda ya yanke gundulmin yatsun nan nata ya barbaɗa. Wannan karan azaba bai barta ta yi ihu da ƙarfi ba, numfashinta ne ya soma sama-sama. Ya tashi ya soma zagaye ta tare da cewa, "Na san butulun kwanyarki ta riga ta manta da guy da kika wulaƙanta kusan shekaru 2 kenan, Mubarak. Mubarak da ya so ki kamar mahaukaci. Ya ki so na gaskiya, kika ci kuɗinsa iya yanda za ki iya kafin ki kore shi, wanda a rashin saninki hakan ya zama ajalinsa. Sunana Abdulaziz kamar yadda na gaya miki, kuma ni brother ne ga Mubarak." Tun da ya fara maganar jikinta yi sanyi, don ta tuna komai, ta tuna da bayaraben saurayinta da ta ɗauke shi wawa saboda tsabar santa da yake. Zafafan hawaye suka zubo mata, ta ce cikin sanyin jiki, "Hakika na tuna Mubarak. Mubarak ya so ni so da ba wanda ya nuna mini kwatankwacinsa. Ban taɓa son sa ba, hakan kuma na yi ta wahalar da shi, ina cin kuɗinsa, ina cutar da ɗan uwanka Abdulaziz. Ka yi mini rai, na tuba, ba zan ƙara ba." "Ba za ki ƙara ba?" Ya faɗa tare da ƙyalƙyacewa da dariya. Ya sake kama yatsunta na dama da suka rage guda uku, ya ƙarasa cire su da wuƙa. Jini ya yi feshi. Maryam ta tsandare da ihu. Abdulaziz ya ɗibi yatsun nan da ya guntule ya cusa mata a baki. "Cinye su don ubanki. Kuma wai ce miki zaki bar nan a raye? Ai har gawanki ba za ta gani ba, Maryam. Sai dai ki tare ta rayuwa ta gaba. Maryam, kin ga yarinyar nan da na aika da ita lahira ɗazu kafin ke? Ni ta so ta yaudara. Ni Abdulaziz. Ni Abdulaziz da kaina. Balle ke da ciwon sanki da ciwon butulcinki ya kashe brother na. You don't deserve to live, my darling. Kalan mata irin ku ba su cancanci rayuwa a doron ƙasa ba." Ya rinka tura mata yatsun a baki kan dole ta riƙa tauna su, jini yana cika mata jiki. Fuskarta ta dame da hawaye da tsoro da nadama da dana sani. "You know what, Maryam, mata kalan ku mayaudara suna da yawa. Sai dai abin haushin maza masu ɗaukar fansa ba su da yawa. But no worries, karma is always a bitch." Ya kai duba zuwa ga nonuwanta, ya yi murmushi, ya sanya wuƙar nan da ƙarfi ya datse su duka biyun. Shashsheƙa ta kama yi don azabar ta wuce ɗauka. Hakan ya wurgar da su kamar ya wurgar da tsumma da aka cika da ruwa. Ya tashi ya ɗauko gatari ya dawo gare ta ya ce, "Maryam, na canza shawara, na ji batunki da nadamarki. Let me untie you, ki je gida kawai." Ta kamu da tsananin farin ciki duk da ya mata da har ta mutu ba za ta daina jin baƙin ciki ba, kuma ita da jin daɗin rayuwa har abada. Ya raba ta da hannu ɗaya da nonuwanta biyu, amma rai ya fi komai. Ya sare key ɗin da gatari ya nuna mata hanyar fita. A zabure ta tashi da gudu, ba ta yi aune ba ji ta yi an sare ta ta ƙafar hagu ta baje a ƙasa. A sanda gundulmin ƙafar nata ya soma rawa. Ƙara bushewa da dariya ya yi ya ƙaraso gare ta da take nishi da ƙarfi. Wanda a halin yanzu yana da tabbacewa ita kanta ta fidda rai da rayuwanta, ta kuma gwammace a ce ta mutu akan wannan illar da ya mata. Abdulaziz ya ɗauko gundulmin ƙafan da ya sare yanzun nan, ya ɗaga ta sama, ya ƙara ƙyalƙyacewa da dariya kafin ya wurgar da ita gefe. Ya sa hannu ya ɗauko ragowar yajin nan ya zo ya barbaɗa a bakin Inda ya sare ƙafa. Jikinta ne yake kyarma ko ta ina, domin kuwa azabar ta wuce a ce a yanzu ihu za a dinga mata. A gefe guda wata jarka ce Aziz ya janyo ta ya buɗe. Warin fetur ya cika wajen, ya juljula mata fetur ɗin nan tas a jikinta, ya ɗauko leta ya ƙyasta ya watsa mata. A kan idonsa ta riƙa borin fitar rai a sanda wutar take ƙona ta. Sai da ta ƙone ƙurmus sannan ya saki ajiyar zuciya ya tashi ya bar ɗakin. Ƙarshen littafin Happy Valentine's kenan, zango na farko. Wanda ni da kaina san ya burkita ma masu saurare lissafi. To sai dai ba zan iya ce muku komai a halin yanzu ba, saboda haka labarin ya zo. Sai dai a ganin cin amanar da Maryam ta yi ya cancanta a ce ta fuskanci wannan hukunci. Anyways, ma da zango na biyu a Valentine's mai zuwa na shekarar 2026 domin jin yadda labarin zai ci gaba da tafiya. Rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibo, Arewa Entertainment 24/7.